أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Yan uwa, kar dai a manta a yi ƙoƙari a samu biro, takarda, a kwafi abin da za mu faɗa domin a amfana da shi. Kuma don Allah, duk wanda ya samu wannan saƙo ko kuma ya kalli wannan bidiyo, da Allah ya ƙoƙari ya nashara shi, bi ma'ana ya yaɗa shi don sauran al'umma su ƙaru, musamman ɗaliban ilimi, yara da manya, da kuma waɗanda suka samu wannan matsala, wato ta masturbation. Insha Allah ta'ala, inda ana biye da mu, za mu yi bayani akan abubuwan da za a nema a haɗa ga wanda Allah ya jarbe shi da wannan matsala ta masturbation. Duk da dai mun yi a baya, kuma ba za mu fasa kuma dama don kuma ke da izinin Allah. A wannan mako insha Allah za mu magana akan wato sur'atul hibs ko kuma wan nisyan, bi ma'ana maganin kaifin ƙwaƙwalwa da hadda da kuma hana yawan mantuwa. Abubuwan da za a nema, yan uwa, abubuwa ne guda shida. Don haka a yi ƙoƙari a samu biro, takarda, a tsaya tsaf a saurara, a kwafa domin a amfana. Abu na farko, za a samu garin citta cokali 10. A samu garin citta cokali 10. Na biyu, a samu garin kanumfari cokali 10. Na uku, a samu garin na'ana'a cokali 10. Na huɗu, a samu garin inibi cokali 10. Wato za ka samu busasshen inibi ko ki samu busasshen inibi, a niƙa shi, a ɗebi cokali 10. Sai kuma na biyar, za a samu garin ƙusul hindil bahari cokali 5. Sai na ƙarshe, na shidan, wato za a samu zuma lita 1. Idan aka samu wa'innan, uwa masu albarka, za a haɗa su, a haɗa su gu ɗaya, sannan sai a ɗebi garin maganin da zai iya haɗe wannan zumar. Sai a samu wato roba mai kyau, sai a juye zumar, sai a ɗebi wannan garin maganin, garukan wannan maganin. Bayan an haɗa su gu ɗaya, sai a ɗebi wanda zai iya hautsinawa. Idan aka kwaɓa shi sosai, sannan sai a kawo man habbatu sauda, a zuba cokali 2, ko kuma a samu cikin wannan kwalba ƙwaya ɗaya sai a zuba. Sai a samu man na'ana shi ma kamar wannan ciki ɗaya sai a zuba. Ina fata an fahimta. Sai a kwaɓa sosai. Da safe kafin a ci komai, sai a ɗebi cikin ƙaramin cokali ɗaya a sha. Sai kuma dare kafin a ci abincin dare, shi ma a ɗebi ƙaramin cokali ɗaya a sha. Amma kafin a yi wannan, bayan haɗa su, ‘yan uwa masu albarka, za a karanta Fatiha ƙafa bakwai, Fatiha ƙafa bakwai, Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya, Ƙul huwallahu ɗaya, Falaki ɗaya, Nasi ɗaya. Sannan sai a ƙara hautsinawa, sai a riƙa shan ƙaramin cokali da safe kafin a ci komai, sai kuma dare kafin a ci komai. Bi iznillah ta'ala, abubuwan ne bayani akai, bi iznillah ta'ala za a muna addu'a akan wannan, domin mujarrabin ne. Kuma sannan wanda yake buƙata haɗaɗɗe shi ma akwai, kuma duk inda mutum yake, da izinin Allah za a iya tura masa kayansa cikin aminci. Wannan magani yana da matuƙar tasiri a ga waɗanda suka samu wannan matsala, musamman waɗanda suka samu wannan matsala ta mantuwa sakamakon wannan wato masturbation da suka taɓa aikatawa, da kuma waɗanda Allah ya jarrabe su da yawan mantuwa, da kuma abin da ya shafi ko da shaiɗanu ne suka maka wani tasiri a ƙwaƙwalwarka, in Allah ya yarda za ka samu sauƙi da izinin Allah. Sannan ɗalibai maza da mata, yara da manya, in za su yi amfani da shi ma zai taimaka musu akan wanke ƙwaƙwalwa da izinin Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.